أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare na Lahadi, na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Oktobar, miladi 2020. A karatunmu mai taken Tashyif anna shaykhaini wa Aisha wa Hafsa humul lazina qatalu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Muna tafiyan da karatu ne, ko muna cikin karatu mai taken ƙarfafa matsayi a cikin cewa, a cikin tabbatar da lalle Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su ne waɗanda suka kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau muna zama na shidda, kamar yadda nake cewa lokaci ya rutso sosai. A wata na Rabi'u Awwal ya kama, wannan karatun dole za mu yi saukan gaggawa a kansa. Wala Allah zai yi wahala in iya kai inda nin nufa. Saboda haka za ni yi ƙoƙarin tankwafe shi, amma ba a yau ba, insha Allah. A jiya mun yi karatu mai taken Suratu Tahrim, takshifu mu'amara ta igtiyala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi min qibali rijali Saqifa marratan ukhra. Suratu Tahrim tana bayyana ko tana kuraye kutungwila da makida wadda aka shirya ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu wa alihi daga ɓangaren rijalu Saqifa a wani karo daban, wanda mun yi karatun a gurguje, mun nuna fuska ta yadda wannan sura take nuna cewa tabbas akwai makida da aka shirya ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu na yau shine kashifu ma wara alkawali lu'bati siyasiyya min lu'ba, kuraye abin ke ba ɓoyayyensa na wasar siyasar rijalu Saqifa. Me yasa suka kashe annabi rahama sallallahu alaihi wasallam? Me yasa suka ce annabi rahama sallallahu alaihi wasallam baya da hankali? Me yasa Aisha ta ce annabi rahama rayuwansa game da shi? Me yasa Umar bin Al-Khattab ya zare takobi ya ce manzan Allah bai mutu ba, duk wanda ya ce manzan Allah mutu zai falle? Me yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su a jeshul Usama suka ki su tafi? Me dalili?
Me yasa Aisha ta ba da umarni wa ubanta Abubakar akan ya ba da sallah? Me yasa? Waɗannan ba na tsammanin lokaci zai bani in faɗa cikin irin waɗannan maganganu, amma ya kamata mu shiga a cikin sulbuɗin waɗannan maganganu, mu faɗi abubuwan da ya sa rijalu Saƙifa suka yi abin da suka yi. Tun lokacin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya kafa Amirul Muminina Ali dan Abi Talib alaihi salam a bayansa a Gadir Khumm, ya kirayi akan su zo su yi mu ga salam a ba tun a wayannan lokuta rijalu Saqifa, waɗanda suke su ne jigo, jigo na munafuci, sun fara kutun gwila na hana faruwan haka. Wannan har ya kai su suka rubuta wata takarda da ake kira as-Sahifa al-Mal'una, tsinannen takarda wadda suka haɗu suka rubuta cewa idan ta Allah ta yi akan Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lalle haƙiƙa ba za su bar Annabin Rahama, ba za su bar Amirul Mu'minina Ali alaihi salam ba a bayan Annabin Rahama. Suka kitsa wannan kutungwila. Abu Ubaida bin Jarrah ya zama shine secretary. Wannan ya har Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya mai gatse lokacin da ya zo ya ce masa asbata amin al'umma. A yanzu asbata amin al'umma, ya ce ka zama amintaccen wannan al'umma. Abinda Annabi Rahama yake nufi, lokacin da a wa'annan mutane suka naɗa shi a matsayin sakatare na wannan tsinannen takarda wadda suka riga suka rattaba hukumun da za a yi Ali alaihi salam bayan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Umar bin al-Khattab da Abu Lu'lu'u radiyallahu anhu ya daba mai yuka har sau uku gab da zai yi mushe, ko bayan ya yi mushe ɗin, Imamu Ali alaihi salam ya zo ya tsayu a kansa, ya ce babu wani mutum da nake so in haɗu da Allah da takardansa irin wannan mutumin da annabi. So da yawa salafawa suna ɗauko wannan magana suna kafa hujja da cewa Ali alaihi salam ma ya ce yana so ya haɗu da Allah da takardar Umar. Eh, amma wata takarda? Ba takardar wani aiki na alheri ne na Umar ba. Wannan takardan a Sahifa al-Mal'una, wannan tsinannen takardan da Umar bin Khattab ya suka rubuta, ita ce Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake nufi. Bayan da wa'annan kuhufun nifaq suka tabbatar da cewa sun Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guba, wanda mun san Allah subhanahu wata'ala a cikinsa da luɗufinsa ya manzo zuwa ga kuma ‘yan adamtaka, wanda wannan manzo daga jinsin ‘yan adam yake, yana mai bushara, yana mai gargaɗi, da'iyan ilallah, da yake kira zuwa ga Allah, wa sirajan munira. Allah ya aiko muna annabin da yake mai haskawa, yad'uhum ila rabbihim bil hikma wal mau'izati al hasana. Wannan annabin yana kiran mu da yana kira zuwa ga mai renonsa da yana kira da hikima da wa'azi mai kyau. Azizun alaihi ma anantum, duk wani abun da yake wahalar da mu to abu ne da mai nauyi mai tsanani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baya so. Harisun alaihim bil mu'minina raufur rahim.
Mai kwaɗayi ne shi wannan annabin zuwa muminai, mai jinƙai ne, mai tausayi ne. Bakha'a nafsuhu ala, ya kusa ya halaka akan bin sawunmu, domin ba mu yi al'umma ta kusa da gaskiya da saƙon da ya zo da shi daga Allah, domin baƙin ciki alherin da ya zo ma wannan al'umma da shi ta ƙi ta karɓa. Haka ya zo ya ɗora mu a bisa hanya miƙaƙƙa ta Allah mabuwayi wanda cancanci yabo, wanda shine layi maɗaukaki na Allah, kuma shine shi ne hanya godabe bayyananne. Wa ya annabin rahama ya ɗora mu akan wannan dan kada mu faɗa a cikin ramin halaka, mu halakar da kawukanmu. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wa Allah ya kafa muna alami mai shiryarwa, ya kafa muna hujja mai haske da aya bayyananna, wa imaman mubinan, ya kafa muna imami bayyananne, shine Imamu Ali alaihi salam. Manzon Allah ya tsayu da wannan muhimmat wadda Allah ya ɗora masa tun a ranar Inzar a garin Makka. Tun a wannan lokaci ya kafa Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, kuma tun a wannan lokaci nan matsayi a gun Allah subhanahu wata'ala da gun manzan Allah wa alihi a lokacin yake a gida, babu wanda hakan ya ɓoyu gare sa. Amma wannan mutanen ba su na Ali alaihi salam ya zama mai halifa a bayan manzan Allah, dan ƙiyayya da gaban da ke cikin zukatansu ta Amirul Mu'minina Ali salamullahi alaihi. Wannan yana suka shayar da annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa sallama guba ta hanyar amfani da 'ya'yansu biyu waɗanda ke gidan manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bayan da suka ɗura wa annabin rahama guba, walamma khana minhu sallallahu alaihi wasallam al, lokacin da annabi ji cewa shayar da hukuncin Allah ya zartu, cewa lokacin da zai wuce rayuwan yayi, washtaka shakawahu, ya nuna jin ciwo na jin ciwon asalin guban da aka bashi a wannan lokaci. Ijtama'a indahu muhajiruna wal ansar, dandazon muhajirun da ansaru sun haɗu gun manzan Allah. Wa huwa fi ukhriyati ayyami hayatihi, halin da yake cikin za'inan ani duniya, ya cirata da rabbihi, yana mai fuskanta zai haɗu da mai renonsa, mustarihan an ta'ab hazihi dari alfaniya, yana mai daga wahalhalun wannan gidan na duniya mai rahilan, yana mai cirata ilan na'ima albaqi, zuwa ni'ima wadda take wanzazza, qad haffa bil mala'ikatil abrar, dab da sadda mala'iku ‘ya'ya na gari suka zagaye annabin rahama, wasta'adda li liqa'illah, daidai da lokacin da manzon Allah ya shirya tsab zai haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Gaya wasu daga sahabbansa da matansa sun shayar da shi guba. Fa nazara ila sahabihi, Annabi yayi dubi zuwa sahabbansa wa ahlihi da iyalansa nazaratan rahimatan, yayi wani duba duba irin na rahama, na tausayi, na jin kai. Yushahidu ma sawfa yaqa'u, yana kallon abin da zai abku na son rai, laɗiya da bin son rayuka bayan ya wuce. Wa yara ma yusibul umma al-islamiyya, annabin rahama yana gani a wannan lokaci abin da zai samu al'ummar musulmi min mudillatil fitan, na daga fitintunu na bata, ka qita ilailil muslim tino, kai ka ce yankin dare ne mai duhu. Wa min al Allah yana kallon wayannan sahabban bayan gaya a kwance, ya san cewa akwai juyawa, inhiraf da fikri, tunanin da yawa daga sahabbansa zai juya daga gaskiya. Bayan hakan zai faru. Sanda annabi rahama ya kalli haka, wa'in munafukan sun dura masa guba, fa arada an yaktuba lahum kitaban yahfazuhum min al-athrat. Sai manzon Allah ya so ya rubuta musu wani littafi kowane irin tuntuɓe, asimuhum min al-fitan tunu an zulumat al-kharaj, littafin da zai kare su daga dufai na kashe-kashe. Faqal, sai annabin rahama ya ce ma wa'annan sahabban nasa, i'tuni bidawati wa bayda aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'di abada. Yanzu tunda an shaida annabi rahama guba, kuma ya san me yasa aka yi, har yau bai yi ƙasa a gwiwa ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi wajen nema ma al'umman nan rahama. Sai ce ku kawo mini takarda, ku kawo mini tawada, in rubuta muku abin da in kuka bata ba a bayana har abada. Fa inda izin, a wannan lokaci ne a tala'a shaitanu ra'sahu. Yana faɗin haka sai shaiɗan ya ɗago kansa. Hatifan ashiya'ahu, yana kiran mabiyansa a watihi mustajibi. Shaiɗan ya samu da saƙifa suna masu karɓa ma kiran wali hatafatihi mulabbi, kiran da ya sa masa fa sudurihi, sai a cikin zukatansu, wani ɗaka bi yayi furuci da halussansu, fa akhrajahum an tariqil qawim, ya fitan da su daga hanya madaidaiciya, wa Siratul Mustaqim, ya fitan da su daga hanya mai kakka. A wannan lokacin da annabin rahama ya nemi a bashi wannan takaddan ko allo da alƙalami da tawada ya rubuta wa al'umma abin da in suka yi riko da shi ba za su ɓata ba a bayansa har abada. A nan aka samu farkon 'yan ƙalaƙato wanda ya yi wa annabi rashin kunya, ya yi bara'a a gaban annabin rahama a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa manzan Allah, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu, ba ma buƙata. Menene sirrin da ya sa wannan mutum ya aikata abin da ya aikata? Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wali ga sun sannan abin da ya ba su jur'a din faɗa wa annabi wannan magana, suna da siƙa cewa maguba tafiya ya kama ne yanzu ba zai rayu ba. Wannan yasa wannan mara kunya ya yi wa annabin rahama rashin kunya a hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, innahu la yahjur, bai da hankali, littafin Allah ya ishe mu, ku tambaye shi me yake.
Wa yake faɗi irin wannan magana a hadaran manzan Allah bayan ya shayan da shi guba? Masadirai ne da yawan gaske na sunna da Shi'a. Lokaci ba zai ba mu ba mu taɓa kowane daga cikinsu, amma muna iya kai ziyara a littafi irin na Allah subhanahu wata'ala, Buhari, yalla a cikinsa in mu karanta ruwaya ɗaya, kasantuwar lokaci na muna muzahama, yalla yana iya zamowa hujjanmu ya tabbata a cikin wannan, mu gano wani mutum ne wannan kunya a hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In muka koma a cikin Sahihul Bukhari, mujalladi juz'i na 7, shafin takarda na 9, babu qaulil maridi qumu anni, babe na faɗan marar lafiya, marar lafiya ya ce ku tashi daga guna, ku tashi ku bani wuri. Me Buhari ya rubuta? Ban sani ba ko ana iya ganin wajen, ban sani ba ko zai yi a gani. Ana iya ga abun da Bukhari ya rubuta. Jayyid. Me yake cewa? Haddasna Ibrahim bin Musa, haddasna Hisham an Ma'marin, haddasna Abdullah bin Muhammadin, haddasna Abdurrazzaq, akhbarana Ma'mar عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال, ya ce lamma khudira Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da ajali ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an ɗura masa guba, ajali ya zo, kuma ya san rijalu Saqifa me yasa suka ba shi guba, yana so ya rosa wannan makida da kaidi ɗinsu. Sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai yake cewa fil baiti rijalun, a cikin wannan ɗakin akwai mazaje, fihim Umar bin al-Khattab, a cikinsu akwai Umar dan Khattab. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, a irin me yake da suna salatin Bukhari, ya ce sai annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa waɗannan mutane da ke cikin ɗaki, ya ce halumma, ku zo ko ku kawo, aktub lakum kitaban, in rubuta muku wani littafi, la tadillu ba'dahu, wanda ba za ku ɓata ba a bayansa. Annabin Allah allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, annabin da baya faɗin magana na san rai, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala, direct ba indirect ba, wahayi ne kai tsaye daga Allah subhanahu wata'ala. Sai ce ku zo in rubuta muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba a bayana har abada. Faƙala Umaru, Bukhari ce sai Umar ya ce, innan nabiya sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam qad ghalaba alaihi alwaja'u, ciwon kai ya rinjaye sa, wa indakumul qur'an, agunku akwai alqur'ani, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Kaji farkon yan kalakato. Abin al'ajabi da ke bani mamaki, sadda muke ga ahli sunna wal jama'a suna kafirta 'yan ƙur'aniyun, suna ɓacar da 'yan ƙur'aniyun akan sun ce ƙur'ani kawai. Amma abin al'ajabi, me yasa suka ɗaga ma Umar bin al-Khattabi ƙafa alhali shine jagoran, shine farko wanda annabin rahama yana raye cewa manzon Allah hasbuna kitabullah? Wa ke muna musun wannan? Ko Ibn Taymiyyah ya sallama. Izan me ya kafirta wa'yancan ya tsirtar da wannan?
Wannan in kun faɗe kuna kiran da kuna mai taraddi, amma kuma kuna itiqadi da ɓatan wa'yansu saboda sun ce Qur'ani. Umar ya fara. Sai Umar ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi, akwai Qur'ani gunku? Ya faɗa ma sauran sahabban, me kuke yi da rubutunsa? Ba ma buƙata, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Bukhari ce fa khatalafa ahlul bait, sai mutanen da ke cikin gida suka saba. Shedan yayi magana sai suka saba. Fahtasamu, suka yi jayayya a hadaran manzon Allah. Minhum man yaqulu qarribu, daga cikin mutanen akwai mai cewa ku kusato, ku kusato, yaktubu lakumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta muku kitaban, wani littafi, lan tadillu ba'dahu, wanda bayan shi ba za ku bata ba, ku zo. Wa minhum, wasu daga wayannan sahabban, man yaqul, akwai ma cewa ma qala Umar, abin da Umar ya ce, kai ba mu buƙata ya Rasulullah, Qur'ani ya ishe mu, ba ma so, ba ma so. Falamma akasaru lagwa, lokacin da suka yawaita yasasshen zance, maganar a gaban hadaran manzan Allah, ɗan kaɗabi ya yi wannan wuƙaha da rashin kunya da rashin ladabi, ya bayyanar da nifaƙinsa a fili a sarari, ya ci mutuncin annabin rahama. A wannan ruwayan yana cewa waja, amma ruwayan a Bukhari da wasu ruwayoyi a Muslim yana cewa innahu la yahjur, ma'ana bai da hankali. A wannan lokaci aka dare gida biyu, abin bakin ciki da takaici, wai wasu na cewa a yi abin da annabi ya ce, wasu na cewa a yi abin da Umar ya ce. Wani Umar ne wannan, billahi alaikum, wace uwa ta aifai wanda har annabin rahama yana magana yana magana? Har ka samu wa'yansu matsiyata a ƙarshen zamani masu ba irin wannan kariya da zumman cewa wai sahabin annabi ne, sahabin annabi mai cewa annabi mahaukaci. Wani Umar yake da ita? Wace daraja Umar yake da ita? Waye Umar a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bai kai daidai da daraja kima Umar bata kai daraja ta har annabi ya faɗa, wanda shi Allah ya aiko Umar, an aiko mai annabi ne, amma dan rashin kunya cewa annabi ya. Yaushe Umar ya san Alƙur'ani? Yaushe Umar ya gane maslahan al'umman da annabin Allah bai sani ba? In za ka yi al'ajabi, ka yi al'ajabi ga al'umman da ke taraddi ga irin wa'annan munafukan. Idan za ka yi al'ajabi, ka yi ga al'umman da ke zamowa lauyoyi a zamaninmu ga irin wa'annan munafukan. Idan za ka yi al'ajabi, ka yi al'ajabi ga al'umman da ke kira a yi kariya ga wa'annan munafukan Allah. Kuma a haka suna za'ama wasu masoya manzan Allah ne, a lokaci ɗaya kuma suna agazawa da ƙarfafawa maƙiya Allah da manzan Allah. Kada ku zamo game da masu husuma ga maha'inta, waɗanda ke kariya ga maha'inta, kada ku yi wannan. Da haka ya faru, sai annabi ya kore su ya ce ku tashi ku bani wuri. Wa kana Ibn Abbas yaqul, Ibn Abbas yana cewa inna raziyata kulla raziyatin, lalle musiba dukkanin musiba ma hala tsakanin manzo Allah sallama wa baina an yaktuba lahum zalika alkitab, da abin da musiba dukkanin shine abin da gita tsakanin manzon Allah da min ikhtilafihim, daga sabanin su, wa laghatihim, da maganan banza da suka dinga yi a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Menene ke kunshe a ƙarƙashin wannan bakar siyasa ta Umar bin Khattab lokacin da ya faɗi wannan, yayi wannan jur'a, ya faɗi wannan magana mai haɗari, ya ce wa annabin rahama bai da hankali? Matanin da ni karanta ba ya zo da cewa galaba hulwaja, amma saura da ba mu da lokaci kamar ni faɗa.
Masadirai ne barkatai za mu ce. Ba mai shakan wannan. A hakikanin abin da ya faɗa, inna rajul la yahjur, lalle ne mutumin bai da hankali, bai san me yake faɗa ba. Kar mu tafi da nisa, akwai wani tare, akwai wani fasara na ma'anan kalman innahu la yahjur wadda Muhammad Muhyiddin Abdul Humaid yayi a ƙarƙashin wani baiti a lokacin da yake a cikin maqamatu Abil Fadl Badi'iz Zamani Hamza. Ya zo da wani baitin da yake magana akan me ake nufi da wannan kalma ɗin ta hujar, wadda wannan kalma tana nufin dangana hauka da rashin hankali ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In muka koma a maqamatu Abil Fadl Badi'u Zaman Al-Hamza, wannan muqamati din nasa, in muka koma shiriya a wajajen shafin ta zuwa ƙarshenta, a wajajen shafin takarda na 300 da magana zai yi sharhi akan wasu baitoci waɗanda baitocin suna cewa daga ciki: fafi mata somo misli an yi wale an yi ja'alu fi yadayka nasran nasahatuka faltamis ya laysu gairi ta'aman inna lahami kana murra falamma zanna anna al-gisha nusihi wa halafani ka'anni qultu khujra. Wannan shine mahallin shadin muke nema. Yake cewa falamma zanna anna al-gisha nusihi, lokacin da nake mai algushi gaskiya ba ne, wa khalafani ka'anni qultu khujra, ya ce ya saba mini kai ka ce magana ne mai hujra na rashin hankali. A ƙarƙashin wannan Muhammad Dini Abdul Humaid hanci wannan kalma ɗin, sai ya ce al-hujur bidammi al-hizyan, maganan banza, maganan da mutum ke yi ka wannan maye bai san me yake faɗa ba. Wal khurafat, al-hujr magana yayi yayin maganganu na banza marasa ma'ana, ya kama ya kunu min al-ablagh, irin yadda wawa yake kasancewa ga wawa, wawa in yana magana, irin wannan magana ta wauta ta wawa ana iya kiranta, ita ake kira hujur. Yace wan na'im fi naumihi, da irin maganan mai barci a cikin barcinsa, wannan sabbatu marasa ma'ana marasa kan gado, shi ake da hujur. Wal marid fi bukhran, ya ce da marar lafiya sanda yake cikin canjawa na juyawan hankali. Bukhran yana da turan da France ana kiransa Chris. Yana nufin kalman hudur tana nufin mutum mai Chris da rashin lafiya ta kwakwalwansa bai san an ga haka ke cewa wa man la ya'qil. Abinda ake nufi da hujur shine mutumin da ke magana bai hankalta da me yake faɗa, wala yadbat, bai dabti ɗin abin da yake faɗa, wala yadbat ma yaqul, bai iya dabti na abin da yake faɗa, kawai barkata yake yi yana surutai marasa kan gado. Haka wannan haka Muhammad Muhyiddin Abdul Humaid a cikin sharhan da ya yi ma a cikin ta'aliqat ɗinsa akan muqamati Abil Fadl Badi'iz Zaman, haka ya fassara wannan kalma ɗin. Kuma in ka koma ma'ajim da yawa ba su saba ba akan cewa wannan kalma yana nufin baya da hankali. Billahi alaikum, wanda ya ce wa annabi bai da hankali mumini ne a gunku. Wani irin imani ne kuke da shi? Wani irin imani ne imanin ku wanda yake tabbatar da imani ga wanda ya ce wa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam baya da hankali?
In kuka ce mana yana da kima da daraja dan sahabin annabi ne, to ina amfanin irin wannan yuyuyun sahabi dan Kala Kato wanda bai girmama daraja da bal mai bacin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Da annabi shine ya kai kan zama lauya ga Umar bin Al-Khattab, kake bashi kariya, kake gaza bacci in an taɓa shi. Ina ƙaunanka ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da ka kasa zama maƙiyin maƙiyin manzan Allah, ka kasa zama maƙiyin mai cutar da annabin rahama? Ashe Allah bai zargi wasu habbai ba a cikin Alƙur'ani saboda sun kira annabi uzun, kunya kunya suka faɗa mai, suka ce wa annabi huwa uzun. Allah ya zarge su. Ba ni labari da wahayi zai sauko, me Allah zai faɗa kan Umar bin Al-Khattab akan ya ce wa annabi bai da hankali? Billahi alaikum. Ashe wannan makala ta cewa annabi bai da hankali Allah bai faɗa mana ba, ashe ba makala ba magana bace ta mushrikan Makka. Umar bin Al-Khattab har ya zai iya zamowa wanda zaka bashi kariya a bisa ga irin wannan baƙin zalin da cin mutuncin da ya ma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Al'amarin ku da haka Umar bin Al-Khattab, ruwayoyi da yawan da ba za mu iya zagayewa ba mu kewaye da labari a kansu, waɗanda ruwayoyi ne daban-daban. Akwai ruwayan da misali muka karanta wadda Ibn Abbas ya naƙalo, Buhari ya zo da ita wurare daban-daban. Akwai ruwaya ta zo daga Sa'id ibn Jubair, akwai ruwaya da Umar bin Al-Khattab kansa ya ruwaita, akwai ruwaya ta zo daga Ikrima, akwai Lale Ridwanullahi alaihi yayi, da ruwayoyi daban-daban a duniyan sunna da Shi'a. Bal akwai jajirtattun ahli sunna suka tabbatar da cewa mai wannan magana shine Umar bin Al-Khattab. Shine faɗa wa annabin rahama Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan magana mummuna, ya kira annabi rahama sallallahu alaihi baya da hankali. Amma menene ke ta faɗa wa annabi rahama ya har Umar bin Al-Khattab ya faɗa wa annabin rahama wannan magana? Wace kucin gwila ce ta siyasa ta rufe idanuwan Umar bin Al-Khattab, ta makanta zuciyarsa, yayi wannan rashin kunya a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi? Ku biyo mu muje mu ji a bakin Umar bin Al-Khattab ya faɗa mana abin da ya kai shi ya faɗi haka a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Akwai ruwayan da ake daga Ibn Abbas, wadda wannan ruwaya Ibn Abbas yake ba da labari, yace dakhaltu ala Umar fi awwal khilafatihi, yace na shiga gun khilafancinsa, yace min aina ji'ta ya Abdullah? Sai yace daga ina kake ya Abdullah? Qultu min masjid. Sai Ibn Abbas yace daga masallaci nake. Sai ce kaifa hallafta bin ammika, ya kabbaro ibn ammika dan amminka? Fa zanantuhu ya'ani Abdullah bin Ja'far. Ibn Abbas yace sai zaci Umar yana nufin Abdullah bin Ja'far. Qultu, sai nace yal'ab ma'a atrabihi, yana can na barsa yana wasa da tsaransa. Qal, ba shi nake nufi ba, innama unitu azimakum, ina nufin banku, innama unitu azimakum banku. Qultu a khalaqtuhu, na barsa yamtihu bil gharb, yana kwalwa da guga alan nahilat akan dabinai, min fulan, daga wane na gonar wane, yana shayar da dabinai, yana karanta alqur'ani. Sai Umar bin al-Khattab ya ce ma Ibn Abbas, ya Abdullah, ya kai Abdullah, alaika bi jini na karsanan saniya a kanka in ka tamtaniha, in ka ɓoye min wannan magana. Wannan karin magana Larabawa ke faɗa a lokacin da za su faɗa ma wata magana muhimmiya ta asiri.
Sai ya ce masa, hal baqiya fi nafsihi shay'un min amri khilafa? Ba ni labari, shin wani abu na al'amarin hilafa ya saura a zuciyar Imamu Ali alaihi salam? Tunda an riga an kashe Abubakar, yanzu Umar ne khalifa. Qultu na'am. Sai Ibn Abbas ya ce eh. Qala yas'am, ya ce Ali ya zamo yana riya anna Rasulullah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi nassa alaihi, ya nassanta akan sa shine halifa. Qultu na'am. Sai Umar ya ce eh. Wa uziduka, in ƙara ma bayan abin da ya faɗa maka. Sai Ibn Abbas ya ce in ƙara ma bayan wannan, sa'altu abi amma yadda ihi, na tambayi babana Abbas akan abin da Ali ke riyawa da gaske annabi ya nasanta shine halifa. Faqala sadaqa, kuma babana ya ce min abin da Ali ya faɗa gaskiya ne. Faqala Umar, sai Umar ya ce laqad kana min rasulillah, lalle ya kasance daga manzala sallallahu alaihi fi amrihi, daga al'amarin Ali zarwu min alqawl, akwai wani shagube na magana, wani shaguben magana game da Ali, la yasbutul hujja, ya ce abin nan da wannan shagube da wannan habaicin, wala yaqta uzuna yazighu fi amri, kata ga al'amarin Imamu Ali. Walaqad arada fi mardihi, Umar ya ce lalle manzon Allah ya yi nufi ga rashin lafiyansa an yi sarraha, ya kururuta bismihi, da sunan Ali, ya ce shine halifa. Famana'atu min zalika, ni ne ishfaqan, dan tausayawa ga al'umma, ishfaqan, dan tausayawa wa Islam, da zagaye addini kariya, wa rabbi hazil baniya, na inon wannan gina la tajtami'u alaihi al-Quraish abadan. Na rantse da Ka'aba, ya ce Quraishu ba za su taɓa yin Imam Ali ba. Izan Umar bin al-Khattabi Abbasin sirrin da yasa Nabi rubuta wannan takarda, Allah. A'a, ya sani manzan Allah in ya rubuta wannan takarda kwaki hujja ta lazama a kansa. Don haka ya kawo wannan hayaniya da rigima da hatsaniya, ya hasa wuta. Duk al'umman, duk wanda ya ɓace tun daga bayan manzan Allah har ila yau na za haƙƙin sana kan Umar bin Khattab. Duk fitina da rigima da ɓacen da ya zo wani al'umma, haƙƙin haka yana bisa wayan Umar bin Khattab. Domin shi ya zama kan da garki ɓarnar da ya yi ma wannan al'umma, ko shedan bai ma wannan al'umma wannan ɓarna ba. Lahi azim bai ma al'umman nan ɓarnar da Umar bin Khattab ya mata ba. Dan ai abin da wannan ɓarnar da ya yi, billahi azim da manzan Allah ya rubuta wannan takarda mutum bi ba sa sabawa. Amma ya ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Bal babban magana ma ce wadda alayhi annabi bai da hankali. Wannan shi ne magana mai girma, ce wadda yawa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam bai da hankali. Da annabi ya rubuta, da yaƙin da yanzu muke muna yi, su nan masu kare Umar bin Khattab za su dinga cewa ai ya rubuta ta ne sadda bai da hankali. Da an samu buɗe wata babbar ƙofa mai haɗari wadda al'ummar musulmi za su dinga sukar annabin rahama da cewa ya rubuta wata takarda sadda bai da hankali. Wal iyazu billah. Da annabi ya fahimci haka sai ya ƙyale ki rubuta takardar, domin daga nan Umar ya yi mata cikas, ya yi mata jarhi. Ko da ya rubuta, da a yau ana nan ana wata rigima akan wata matsala, shin Ali yana iya yin hankalinsa na gusa ko baya gusawa, da ta zama matsala. Sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam bai rubuta wannan takarda ba. Wannan Ibn Abi al-Mutazili ya ruwaici wannan a littafinsa shafin a mawsu'a ɗinsa na a sharhun Nahjul Balaga, juz'i na 12, shafin takarda na 21. Haka ta zo a cikin Tarihul Baghdad Ta zo a Tarihul Baghdad, ta zo a cikin Nahjul Haq, shafin takarda na 273, da Siratul Mustaqim. Duk sun labarati, sun rubuta wannan muhawara wadda ta faru tsakanin Ibn Abbas da Umar, wadda Umar ya faɗi haƙiƙanin mawara alkawalis, abin da ya sa wanda ya hana Umar ya hana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rubuta ta da ba za su ɓata ba a bayansa har abada. Sirri shine ya san za a nassanta ne rubuce cewa Amirul Muminina Ali dan Abi Talib alaihi salam shine wanda ar halifa a bayan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan yasa Umar ya daka tsalle ya ƙi yadda. Daga wayannan akwai abin da hayo Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya faɗa a wannan masuwa ɗin nashi, mujalladi na 12, shafin takarda na 78 da 79, da Biharul Anwar na Allama Majalisi, mujalladi na 8, shafin takarda na 64, ɗab'a al-Hijri. Duk wa'annan littafin sun ƙara naƙalowan ruwayan Ibn Abbas wadda ke cewa kharajtu ma Umar ila Sham, na fita tare da Umar za a je Sham. Faƙala li ya ibn Abbas, sai Umar ya ce mini, ya ɗan Abbas, ashku ilaika ibn ammika, ina kan ƙarar ɗan amminka zuwa gare ka, cewa da Imamu Ali. Shi Ibn Abbas bai tafi ba. Umar ya nemi ya raka shi, ya ce ba zai zo ba. Sai ke ce masa, ina kan ƙarar ɗan amminka zuwa gare ka. Sa'altuhu an yakhruja ma'i, na roƙe sa ya fito tare da ni a wannan tafiya, falan ya fa'ala ki. Wala azalu arahu wajidan. Umar ya ce ban gushe ba ina ga Ali cikin ɓacin rai yake na abin da muka yi mai. Fama tazunnu mawjudatuhu, me kake tsammani na ɓacin ran nan nashi wai? Sai ni ce, ya amir, innaka la ta'lam, la ta'lam, lalle kai ka sani ai. Sai ce azunnuhu la yazalu, ya ce ina zatansa bai gushe ba cikin bacin rai akan rashin samun khilafa. Qultu huwa zalika, ya ce eh, shine abin. Innahu yaz'am, shi Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anzala sallallahu alaihi arada al-amra lahu, ya nufi al'amari gare sa. Fa qala, sai Umar ya ce, ya bani Abbas, ya da Abbas, wa arada Rasulullahi al-amra, lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi al'amari. Fa kana ma zace sai ni idza lam yuridullah, in Allah bai so ba. Eh, annabi ya so, ma wai Allah bai so ba. Nan iradan manzan Allah ta saba da na Umar munafiki ne. Wai Allah ya so, amma annabin Allah ya so Ali ya zama halifa, amma Allah ne bai so ba. Wannan sai ce ina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arada, manzan Allah ya so wani al'amari, wa arada Allah, abin da annabi ya so, fa nafaza amrullah, al'amarin Allah ya zartu, walam yanfus murad rasulihi, manufa annabinsa bata zartu ba. Aw kullama arada rasulullah kan. Ibn Abbas wai billahi alaikum mu'mini na faɗin wannan. Ibn Abbas annabi so sai ya kasance. Izan Umar ya yi da bakinsa cewa manzan Allah na gube akan Amirul Mu'minin alaihi salam cewa shine halifa a bayansa, amma a mahangan Umar wannan magana ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Dan haka addini da tausayin jama'a yasa annabi rubuta wannan takarda. Abinda ke da na wannan aika aika da Umar ma wannan muna yasa zama ɗo mace haka shine mas'ala ne na hilafa su kitsa ba bayan manzon Allah ba. Dan haka Umar yayi wannan jur'a ya ce wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam bai da hankali.
Abin tambaya a nan, Umar bin al-Khattab, wanda wannan abin yake maslaha ga al'umma, hakan ya ɓoyu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Musiba, dukkanin musiba ita ce abin da ya hana manzan Allah littafin da ba za idan ya tuna yakan zubar da hawaye hagge manyan shar'i ya je ciki da hawaye. Ƴan kaya ta dinga yin makokin wannan musiba, ƙarshen rayuwa ba za ta iya huce iya na haɗa da jefa al'umma yoyin da yake da su a yanzu, waɗanda ke kare shi, bal ba abin da ya faɗa na cin mutunci ga annabi ba ne ke da illa a gunsu, a'a, kimansa da ƙadarinsa da darajansa suke karewa, ba abin da ya faɗa ba mummuna akan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Izan ashe abin da ke da kwai bayan da suka ɗura wa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guba. Kada mu manta, a jiya mun yi karatu inda annabin rahama yake ce musu la taliduni, kada ku ɗura mini. Amma ka suka ɗura wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi wannan madda ɗin, wadda haƙiƙanin wannan madda guba suka ba annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi zan ku riƙe, abin da ya hane ku hannu, ya aka yi annabi ya hana, ya yi hani akan cewa kar a ɗura mai, aka ɗura masa. Har Aisha take kawo uzurinsu da hanzarinsu, wai ƙyamar da marar lafiya ke ba magani ne. Duk wanda ya saba ma Allah da manzan Allah, ya ƙetar iyakan Allah, to makomansa wuta ne. Wa'annan munafukan sun tsallake iyakan Allah, sun saba ma Allah da manzan Allah. Baya magana na son rai, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Mun ji a Buhari bayan da suka yi wannan hatsaniya da hayaniya, da suka tadda wannan rigima da harigido, annabi rahama ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri. Ashe Allah a suratul Hud a aya na 29 yana cewa wa ma ana bi taridil ladhina amanu, ni ban zamo mai kore wayanda suka yi imani ba. Annabin Allah baya kore masu imani. Billahi alaikum ku amsa muna ya lauyoyin Umar bin Khattab, ku masu bautan sahabbai, ku ba mu ansa a ingantaccen ruwayan ku a Bukhari, annabi ya kori su Umar bin Khattab, ya kore suna masu imani, a'a ya kore suna munafukai ne. Abinda Allah ya ce wa ma ana bi taridil ladzina amanu, ni ba mai kore waɗanda suka yi imani da Allah ba. Ashe shin tunda annabi ya kore su, sadda ya kore suna wani hali kore su, suna mumine ko munafukai? Dole akwai ansa. In ba kai ansa ni zan baka, suna munafukai annabi ya kore su. Domin ba za ka yadda cewa annabi ya kore masu imani ba. A wannan hali su ba muminai ba ne. Wannan kasassaɓa wadda wannan farkon ɗan ƙalaƙacin ya aiwatar, wadda ta jefa wannan al'umma a cikin garari da bala'i da musiba da rarraba. Duk wanda yake karatun tarihi haƙƙi ne ya tambayi Umar bin Sahak da isaba ɗinsa waɗanda suka siffanta manzan Allah da rashin hankali da magana na surutu da maganan ta fita daga cikin kiyayewa na hankali. Shin ana iya iɗilaƙin tuhuma irin wannan ga annabin rahama, wanda duk ya san matsayin manzan Allah, wanda duk ya san matsayin da Allah ya ba manzan Allah, allazi la yantiqu anil hawa abadan, Shin yana yiwuwa a faɗi irin wannan magana a ce annabi bai da hankali? Ta kaka ne Umar bin al-Khattab da wanda ke tare Ibn Umar bin al-Khattab suka yi haɗari ya bi ta kansu, suka zama cewa suna da shakka ga lahiyar hankalin annabin rahama. Bin Sahak bai cewa duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Ashe faɗar da annabi ya yi, ku kawo min takarda da allo in rubuta muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba a bayana. Shin Umar bin Khattab bai san cewa wannan wahayi na gita ma ba? Ƙaƙa aka yi ƙarfin halin tuhuman manzan Allah da cewa yana magana irin ta surutu ta rashin hankali? Billahi alaikum. Ya aka yi ya tuhumci manzan Allah da yana da Chris? Wal iyaz billah. Ashe Allah bai faɗa musu ba, wa ma atakumur rasul fahuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙa, abinda ya hane ku ku hannu, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab. Wannan shine umurnin da manzon Allah ya kawo Umar bin Al-Khattab, amma Umar bin Al-Khattab ya kafirce mu wannan umurnin. Yayi raddi akan Allah, yayi raddi akan hujjan Allah, yayi raddi akan jekadan Allah, yayi raddi akan ya faɗi maƙala a hadaran annabin rahama wadda ta rosa imaninsa, annabi ya kore sa, annabi bai kore masu rahama sallallahu wa alihi ya faɗa ma wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya yiwa ga mumini namiji ko mumina mace, iza qada Allahu wa rasuluhu amra, in Allah da manzan Allah suka hukuntar da wani al'amari, bai yiwa ga mumini mai imani namiji ko mace an yakuna lahum khiyara, ya zan su suna da nasu zaɓi. Inda Umar bin annabi zai ce a bashi shi ya hana. Ku muna adalci, kada ku yi awo da ma'auni bi. Shin Ƙur'anin nan da mu da su aka aiko ma, hukuncin da Allah ya ɗora har da su koko mu kaɗai ne? Ga saƙon da Allah ya bashi, baya kamata kuma baya yiwa ga mumini namiji ko mumini Allah suka hukuntar da wani wannan ya zan haɗa bai nashi zaɓi. Sai Allah ce wa man ya'si Allah, duk wanda ya sa wa rasulahu, ya saba ma manzan Allah, faqad dalla dalalan mubina, lalle wannan ya bata bata bayyananna. Za ku mini shakka Umar bai ya saba, Umar ya saba ma Allah da manzan Allah? Kuna min shakka? Ba na tsammanin za ku min shakka. Idan ko ba ku min shakka, kun yarda da wannan ruwayoyin naku ya saba, annabi ya ce a bayar ya hana, ga abin da mubina. Wannan za mu yi ayan da ba za ta hau ɗan kaɗabe ba. Ku daɗa mai wannan aya, ya saba ma Allah da manzan Allah, shi ko Allah yake cewa rasulahu Allah ko wanda ya saba ma Allah faqad dalla, lalle wannan ya bata da ta bayyana. Allah ya ce in ka bace daga wannan saƙonnin yana cewa wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar, mai renonka ne yake halitta kuma shi yake zaɓe, kuma khiyara ba su da zaɓi. Ya har ka yadda mumini ne bayan ka ji abin da yake bayan ɓoyayyen siyasan da yasa suka aikata da suka aikata. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab.
Lalle duk wanda yake rabuwa da Allah da manzan Allah, Allah da annabi ba sa rabuwa. In annabi ya faɗa, wannan faɗa faɗan Allah ce. In ya rabu da wannan magana ta manzan Allah, to ya rabu da Allah. To duk wanda ya yi wannan, lalle Allah mai tsananin azaba ne a kansa. Allahumma sai dai in ayar Qur'anin nan ba ta ɗabbaƙuwa alhakinmu da ke kansa da rashin kunya da yau manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah subhanahu wata'ala daga cikin ayoyin da bin al-Khattab irin da ya gita al'umma a kansa. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle wasu kafurta, wasaddu an sabilillah, suka yi kange mutane daga hanyar Allah, suka toshe mutane daga hanyar Allah, qaddallu dalalan ba'ida, lalle sun bata bata mai nisa daga komo gaskiya. Ashe Umar bai yi saddu ba, a kawo in rubuta abin da in aka yi a baya na ba za a bata ba. Umar ya ce hasbuna kitabullah, wannan ba saddu ba ne a hanyar Allah. In ba saddu ba ne ni ban gane ba, faɗa min. In kai da saddu ne, to ga saƙon Allah akan Umar bin Khattab. Wannan shine saƙon Allah akan Umar bin Khattab, ya bata akan rashin kunya da sababin batan wannan al'umma da yi. Subhanahu wata'ala ya ayoyi da yawan gaske waɗanda na ba za mu iya ƙure dukkanin waɗannan bayanan ayoyi waɗanda ko Allah subhanahu wata'ala ya zargi masu gittawa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Har Allah a wani fada yake cewa wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah. Daga wayannan munafukan idan ka ce gare su ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, zuwa ga manzan Allah, aital munafiqin, zaka ga munafukai yasudduna anka sududa, suna kangewa daga kangewa. Ashe Umar bai kange mutane daga hanyar shari'a ba da annabi in suka yi riko a bayansa ba, a bayan ga hanyar Allah. In yayi saddu, daura mai wannan aya. Ayo zargi wa'annan mutane. Allah ke cewa fa illam lak, idan ba su karɓa maka ba, fa in lam yastajibu laka fa'lam. Allah cewa nabi rahama, idan ba su karɓa maka ba ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum, a taƙaice suna bin son rayukansu ne. Annabi ya kira a kawo, ba a kuma amsa ba. Mi aya ta ce? Sun bi son ransu. Umar bin Khattab ya bi mi son ransa. San da annabi ya kira a kawo ya ce kar a bashi, bai da hankali. Wa man adallu, waye mafi bata, mimman ittaba'a hawahu, daga wanda ya bi son ransa, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wata shiriya daga Allah ba. An wa Umar bin Khattab wahayi ne akasin wanda Allah ya ma annabi rahama, wanda har ya zartar da hukuncin Allah shi ma wanda ya saba mana annabin Allah. A'a, son ransa ne. To Allah ya ce in annabi ya kira, idan ba su karɓa masa ba, Allah ce wa annabi ka sani a taƙaice suna bin son rayukansu ne. Annabi ya ce a bashi, Umar ya hana. A ƙarƙashin wannan aya Umar ya bi son ransa ne. Allah ce ba mafi bata daga wanda bi son ransa ba da shiriya ba daga Allah. Inna Allah la yahdi al-qawmal zalimin. Allah bai shiryar da jama'an da suke azzalimai ne, irin su Umar bin Al-Khattab. Annabi ya kira su karɓa mu kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da ke nuna imanin su ya roshe, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah ya ce da Allah, ya ku mu'minai, kar ku daga sautin ku saman sautin manzan Allah, saman sautin, wala kada ku dinga bayyana kuna daga magana ga Allah in kuna magana da shi kuna ɗaga magana a sama, ka jahari ba'dikum li ba'd, irin yadda sashen kuke ɗaga magana akan sashi, an takhbata a'malukum wa antum la tash'urun. Dan hakan zai sa ai ku sani ba. Izan Buhari yayi ruwaya, ingantattar ruwaya ne. Iza qala Hizam fasaddiquha fa innal qawla ma qala Hizam. Buhari yayi ruwaya cewa fa akasaru, sun yawaita hayaniya a hadaran manzan Allah, ya ce qumu an, ku tashi ku ban wuri. Ashe wannan hayaniyan da suka yi a gaban manzan Allah ya nuna cewa imaninsu ya roshe, duk jihadinsu, duk abin da suka yi ya roshe a wannan rana. Dan me? Sun daga sautin su a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko haka yana ɓata aiki sadda ba ku da labari. Me ɗabi'an muminai? Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulullah, lalle waɗanda ke sassatta sautin su gun manzan Allah, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, su waɗancan su ne waɗanda Allah ya jarabci zukatansu da tsoron Allah, ba masu daga murya ba. Izan su Umar bin Khattab ba su takawa. Daga murya da suke a hadaran manzan Allah har ya kore su ya nuna su ba muttaqai ba ne, ba mu tsoron Allah ba ne, bal su munafukai ne, aikin su ya lalace. Wannan yasa annabi ya kore su, domin annabi bai kore mu'mine. Mun karanta aya. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wani aya yana kira ga masu imani, Allah ce ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, ya kun ka imani da Allah, ku yi da'ar Allah da manzan Allah, wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku. Umar bin al-Khattab bai yi da'a ga manzan annabi rubuta wannan takardar. Allah ba da ta hana manzan da ta sa ta dura wa annabi guba, yana kar ku bani, ta dura mai, ba ta yi da'a ba. Wannan ya roshe aikinsu. Saura da ni Allah ya ce innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle wanda suka kafirta suka dinga saddu suna kange wa daga hanyar Allah, summa matu wa hum kuffarun, sannan suka mutu suna kafirai, falan yaghfira Allahu lahum, Allah bai yafe musu. Ina uzurin su ya zo na wannan aiki a Alqur'ani? Duk wanda Allah ya zarga Alqur'ani, in ya tuba Allah ya karɓi tubansa, wahayi yakan sauka. Na yi wannan karatu a cikin al-mahakama al-alaniya bainar rawafid wa salafiyyin, na tabbatar da wannan. Wannan ya nuna cewa waɗannan mutanen sun ɓata aikinsu, kuma su munafukai ne. Annabin rahama guba shine kada Ali alaihi salam ya zama khalifa bayan manzon Allah. Abin da yasa Umar bin al-Khattab yayi wannan rashin kunya a inna rasul innahu la yahjur, saboda ɗai ya ɓata wannan takardar ne, ko da an rubuta ta, da yanzu ya buɗe wata babban wagegiyan ƙofa ta zagin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Da muna nan muna yaƙi da salafawa akan wannan takarda, suna bin annabin su Umar bin al-Khattabi, su ce Umar bin annabi Umar bin al-Khattabi ya ce sadda annabi rubuta takardan bai da hankali, wal iyaz billah. Mu ko muna cewa a'a, annabi baya hankalinsa baya gushewa, da hankalinsa da yaƙi yana nan bai gushe ba har yanzu. Amma ya muka iya, shi ɗan ya kira sun karɓa, wa'annan munafukai sun kashe annabin rahama, sun hana annabin rahama ya rubuta ma al'ummarsa abin da in sun kai riko da shi ba za su ɓata ba a baya har abada. Labarin yana da baƙin ciki da bacin rai, amma ababu wanda suka yi ban haushi da takaici su ne ɓatattun tumakin da ke kare makiya Allah. Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa duk wanda ya yaba muna, ya aibanta muna masoyi, ko ya yabi makiyin mu, ba mu daga gare shi, shi ma bai daga gare mu. Me kuke nema ga waɗannan gumakan Quraysh, waɗannan munafukan da ba kwa iya yin bara'a ku faɗa ma duniya gaskiya, su koma ma turba na gaskiya na Shi'a Imamiyya, su koma su bi Ali da Abi Talib alaihi salam? Ku daina yaudaran su da cewa koi komi kai ko duk mazhaban da ka bi ko duk da ka bi wai za ka shiga aljanna. Wannan yaudara ne. Wallahi ba yadda za a yi in kayi gabas A ce ma ga wani gari yamma yake, a ce in kayi gabas zaka je, in kayi kudu zaka je, in kayi gusun zaka je, wala ba zai yi ba. Hanyar saduwa da wannan gari hanya ɗaya ce. Saboda haka lokaci yana tafiya. Anan zan dakata. Qawli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tasqira faman sha'a tahzala ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Da inayan Allah, inda ba na uzuri ba, gobe za mu wasar wannan karatun kuma mu yi ƙoƙari mu rufe shi. Muna so mu je wajen magana akan wafatin manzala sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shahadan manzala sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Mu ƙaryata Aisha da ta ce annabi ya mutu akan kirjinta, ƙarya take yi. Wannan shine abin da muke so mu tai. Karatun yana da faɗi, ya kamata ya kai zama 10, amma na soma shi akan latti, ba zan samu dama haka ba, maulidi yana jira. Saboda haka anan za dakata, kuma yau ba za mu buɗe layi ba saboda mun layin baya yi, da haka za mu haƙura. Tana iya yiwuwa ƙarshen karatun ko gobe kuma gwada ko banda gobe, a yi muna haƙuri insha Allah, ba zan buɗe layin ba insha Allah. Fi amanillah ya ahbab rasulillah.